Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Farko ga kanin su. Majalisar Dattawa a Najeriya za ta fara muhawara kan buƙatar sauyin kundin tsarin mulkin ƙasa domin bayar da damar kafa 'yan sandan jihohi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aikewa majalisar buƙatar domin ganin an kafa 'yan sandan jihohi a wani salo na magance matsalolin tsaro a faɗin ƙasar. Gwamnatin jihar Oyo ta saka dokar hana fita a ƙananan hukumomi 10 na jihar, yayin da al'ummar wani yanki a ƙaramar hukumar Nasarawa a Kano suke murna dangane da ɗan takarar da ya fito, inda ya gwangwaje su da ayyuka domin amfanin al'ummar yankin. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Laraba, 9 ga watan Almuharram, shekarar 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 24 ga watan Yunin 2026 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Majalisar Dattawa a Najeriya za ta fara muhawara kan buƙatar sauya kundin tsarin mulkin ƙasa domin bayar da damar kafa 'yan sandan jihohi. A yau Laraba ne ake sa ran majalisar za ta fara muhawarar kan gagarumin ƙudurin dokar da ke neman samar da rundunar 'yan sandan jihohi, matakin da zai haifar da ɗaya daga cikin manyan sauye-sauye a tsarin tsaron ƙasar tun bayan komawar ta mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999. Ƙudurin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike wa majalisar a jiya Talata, zai baiwa jihohi 36 na Najeriya damar kafawa tare da tafiyar da rundunar 'yan sandansu baya ga rundunar 'yan sandan tarayya ta Najeriya. Tsawon shekaru da dama gwamnatin tarayya ke wato ita kaɗai ce da iko wajen kula da harkokin 'yan sanda a ƙasar, inda ake tura jami'ai zuwa sassan ƙasar ƙarƙashin tsari guda da ake gudanarwa daga tarayya. Ƙudurin ya sake tayar da muhawara da aka daɗe ana yi a Najeriya kan ko ya kamata a raba ikon gudanar da harkokin 'yan sanda a ƙasar da ke da samar da mutane wato da ke sama da mutane sama da miliyan 200. Nan kuma hukumar alhazai a Najeriya ta sanar da kammala dawo da dukkanin alhazai da suka yi ibadar aikin hajjin bana ta 2026. Hukumar dai ta sanar da kammala jigilar na kwaso alhazai sama da 38,000 daga ƙasar Saudiyya.
A cikin sanarwar da mai magana da yawun hukumar Fatima Sanda Usara ta fitar, ta ce jirgi na ƙarshe ɗauke da alhazan jihar Zamfara ya sauka a jiya Talata, wanda hakan ya kawo ƙarshen matakin dawo da alhazan gida. Usara ta bayyana cewar kammala jigilar dawo da alhazan na nuna nasarar kammala ayyukan hajjin 2026, wanda ya haɗa da haɗin gwiwa mai faɗi tsakanin abokan hulɗar sufurin jiragen sama, hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi, masu shirya tafiye-tafiye, masu lasisi, ƙungiyoyin lafiya, hukumomin tsaro da masu ba da ayyuka. Sai dai ta bayyana cewar alhazai Najeriya 12 na ci gaba da karɓar magani a asibitoci daban-daban na Saudiyya sakamakon matsalolin lafiya. Haka kuma hukumar aikin hajjin ta fara shirye-shirye domin wato hukumar alhazan ta fara shirye-shirye domin aikin hajjin 2027. Usara ta bayyana cewar an aika wata takarda mai ɗauke da umarni na kwanan watan 15 ga watan Yuni zuwa ga dukkanin masu kula da harkokin hajji a faɗin ƙasar, inda aka umarci hukumomin alhazai na jihohi, hukumomi na wato da kwamitoci da kuma masu shirya hajji masu zaman kansu da su fara shirye-shiryen farko bisa ƙa'idojin da ma'aikatar hajji da umara ta Saudiyya ta gindaya. A nan kuma al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa a Kano sun bayyana farin cikinsu bisa yadda wani ɗan takara ya fara gudanar da ayyuka kafin kaiwa ga gaci. Ɗan takarar majalisar dokoki ƙarƙashin wato a ƙaramar hukumar Nasarawa, Muhammad MD Hassan ne ya fara gudanar da ayyuka, wanda al'ummar suka bayyana cewar tun tale-tale sun daɗe ba su taɓa morar mulkin demokaradiyya ba sai a wannan lokaci. Ga wannan rahoton. Da ke
Amma tsakanina da Allah ban taɓa fuskantar wani abu na alherin da wani ɗan siyasa ya zo ya yi a nan wurin ba.
Ce in an yi ruwa ba shi da matsala. Mun gode, mun gode, Allah ya saka masa da alkhairi.
Mai mota, musamman mai mota ma, in ya zo wucewa ta nan gurin ba wata tafiya da zai iya yi. Amma yanzu ka duba abin da arziki, yanzu mai mota zai iya wucewa da gudu, mai mashin zai iya wucewa da gudu.
To da Allah zai sa ce duk 'yan siyasa za su zama haka, to da wannan abun za mu ce abun alfahari ne a gare su, mu ma a gare mu.
Al'ummar unguwar Tagarji kenan da ke gundumar Tudun Murtala a ƙaramar hukumar Nasarawa a Kano, bayan da wani ɗan takara ya gigita yankin da ayyukan al'umma. A baya mutanen sun bayyana yadda suke shan wahala saboda rashin kyan titi sakamakon zaizayar ƙasa, musamman da damuna, wanda hatta mai tafiya a ƙafa ma bai tsira ba, balle masu ababen hawa. Sai dai a wannan lokaci duk wahalar da suka sha a baya ta zama tarihi, har ma da tagomashi na yunƙurin mayar da yankin tamkar ƙasashen Turai. Yankin na Tagarji dai wani yanki ne da ke tattare da dubban mutane, sai dai a baya an mayar da su saniyar ware tamkar ba a mulkin demokaradiyya suke ba. Yayin da Matashiya TV ta kai ziyarar gani da ido tare da zantawa da mutanen yankin, dattawan unguwar sun shaida cewar fiye da shekaru 40 ba a taɓa samun ɗan siyasa da ya taɓa yin wani aiki domin amfanin al'ummar ba.
Gaskiya hanyar nan aka yi ruwa akwai matsala, yara sai an hayar da su da tsofaffi. Amma yanzu masu mashina suna hucewa lafiya lau, da masu ruwa da masu mota. Kowa in zai huce in an yi ruwa ba shi da matsala. Mun gode, mun gode, Allah ya saka masa da alkhairi.
Na kai shekara ta kai 30 a nan, kaga gidana nan wurin mai shayin nan. Amma tsakanina da Allah ban taɓa fuskantar wani abu na alherin da wani ɗan siyasa ya zo ya yi a nan wurin ba. Daga tasawata daga Brigade dai na kai 30 a nan. Amma ban taɓa ganin wani ɗan siyasa da ya zo ya mana wani abin alheri ba, ko ba gaskiya ba. To wallahi ni ina godiya 100% a wannan bawan Allah da ya zo ya taimaka.
Wannan bawan Allah da ya mana gyaran wannan titi, Allah ka ɗaukaka shi, Allah ya bashi kujerar da zai hau sama.
A hanya alhamdulillahi, mun gode, mun gode, Allah ya mai albarka, Allah ya bashi kujerar da yake nema, Ubangiji ya mana jagora na alkhairi.
Mutane mazauna yankin sun tabbatar da cewar ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano a ƙaramar hukumar Nasarawa, Muhammad MD Hassan, shine ya yi musu irin wannan ayyuka na magance zaizayar ƙasa, samar musu da fitilun titi masu amfani da hasken rana da kuma fara samar musu da asibiti, duka da aljihunsa kafin kaiwa ga gaci. A cewar su, a wannan lokaci waɗanda suka daina zaɓe ma sun shirya har sai sun tabbatar ya kai ga gaci.
Amma yanzu irin wannan abun da yake mana ya kankaro ɗaya daga ciki, ina ɗaya daga cikin wanda ya kankaro zuciyata, na je na sabunta ƙuri'ata, kuma ba don komai ba saboda shi ne. A yanzu mu san da muka masa bai da wata kujera daga jiha zuwa federal, amma ga irin yunkurin da ya mana, ya zo ya fitar mana da hanyoyin ruwa, Wanda sakamakon da mai tafiya da kafa ma yayi da gaske. Da idan ruwa ya zo nan, wallahi sai ka riƙe mace, idan dattijuwa ce mace, budurwa ko dai ta hakura ruwa ya ƙare kanan ta samu ta tsallaka. Yanzu fa alhamdulillah, ka duba titi gaba da bayansa, ga fitila. Yanzu da daddare idan ka fito sai ka tunanin a GRA kake. Ba wai ina idan ko dan tahi ba ne, ko da daddare ka zo ka haska titin nan, ka zo da daddare ka zo ka wuce, ka ga yanda wajen nan yake. To da Allah zai sa ce duk 'yan siyasa za su zama haka, to da wannan abun za mu ce abun alfahari ne a gare su, mu ma a gare mu.
Gaskiya a da unguwar nan yanda take, idan mutum ya taho ma tunani yake zai iya tsallake wani gurin ma ya je ko kuma a'a, kawai gashi nan dai. To amma gashi nan daga nan tun daga farko har ƙarshe babu inda yanzu ba a zuba wannan abun ba. Ko da a ce an bar shi haka ma, mu ne da godiya akan hakan.
Ya zo ya haska mana unguwarmu da ke titan Tagarji cikakkiya, kuma sannan muna alfahari da abin da ya mana. Sakamako yanzu abin da ya mana, mu yanzu ya mana komai, mu yake bin mu bashi.
A da hanya ai bata da kyau, dan jarida, ai ko ba a gaya ma ba, da mai keke ma in ya zo wuce ta nan gurin, ko mai mota, musamman mai mota ma in ya zo wuce ta nan gurin ba wata tafiya da zai iya yi. Amma yanzu ka duba abin da arziki, yanzu mai mota zai iya wucewa da gudu, mai mashin zai iya wucewa da gudu, mai kuran ruwa ma ɗan ga ruwa wallahi daɗin turawa yake ji, baya shan wahala. Kwanmu da kwarkwatan mu, mazan mu da mata, da yaran mu da manya, in sha maka masha Allah, duk wanda yake Tagarji, alfarmar Rasulullahi sai mun je mun kaɗa ƙuri'an nan.
Masu zirga-zirga a hanyar su ma sun bayyana yadda suke jin daɗi bisa gyaran titin da aka yi.
Kafin da yake mutane, mu dai muna mai roƙon Allah Ubangiji ya bashi kujeran nan, kuma ci gaban nan da ya kawo mana cikin unguwan nan, in Allah ya so da ƙuri'an mu tasa ci, kuma bijahin Rasulullah daga nan har gwamna kai har shugaban ƙasa ma da yardar Allah. In Allah ya so ya yarda, daga nan ya riƙe gwamna sai ya yi shugaban ƙasa bijahin Rasulullahi.
Shine ya taimaka ya mana wannan hanya, ga har da wuta ma duk an haɗa mana.
Alhamdulillah, mun sha ta.
Mun sha ta kuma muna tabbatar cewa mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ba kasafai ake samun 'yan siyasa da ke yin ayyuka kafin kaiwa ga mukamansu da suke nema ba. Sai dai hakan na iya zaburar da wasu 'yan siyasar domin koyi da irin wannan salo, ganin yadda dukkanin 'yan jam'iyyu daban-daban na mutanen wannan yanki suka ƙudurce shirin zaɓar wannan ɗan takara bisa yadda yake kyautata musu. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku yi bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Shin kuna buƙatar man girki mai gina jiki da ƙarin lafiya a cikin jikinku da kuma ƙarin ɗanɗano a cikin abincinku? Alrayyan Vegetable Oil shi ne amsa. Haƙiƙa man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya kasance gwarzo a cikin dukkan man girki da idan uwar gida da amarya suka yi amfani da shi za su zamto na musamman kuma na daban a zuciyar mai gida da iyali. Ina uwar gida, ina amarya da ke son gwangwaje mai gida da girki mai ɗan karen daɗi? Maza ki nemo man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shine zaɓina da iyalina, domin kuwa a dukkan lokacin da na yi girki da man girki na Alrayyan, iyalina na kasancewa cike da farin ciki da nishaɗi. Akwai mazubi mai lita 25, sannan akwai mai lita 10, akwai ƙaramin su mai lita 5. Za ku iya samun man girki na Alrayyan Vegetable Oil a ko'ina a faɗin Najeriya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aikewa Majalisar Dokoki ta Najeriya buƙata domin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar don kafa 'yan sandan jihohi. An karanta ƙudurin a karo na farko a zaman majalisar a ranar Litinin 12 ga watan Yunin 2026, sannan aka tura shi kai tsaye zuwa kwamitin Majalisar Dattawa mai duba ƙudurin kundin tsarin mulkin domin gaggauta nazari a kansa. Yayin da yake karanta wasiƙar da shugaban ya aike wa majalisar a jiya Talata, shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya ce Shugaba Tinubu ya bayyana cewar wannan gyara yana da matuƙar muhimmanci wajen sake fasalin tsarin tsaro Najeriya tare da Roƙon Majalisar Tarayya da ta yi gaggawar duba shi tare da aiwatar da ƙudurin. Ya ce ƙudurin ya dogara ne kan gagarumin aikin da aka riga aka yi a wannan fanni, kuma ya ƙunshi ƙarin matakan kariya domin tabbatar da cewar tsarin 'yan sanda biyu zai iya magance sabbin ƙalubalen tsaro da ƙasar ke fuskanta. Shugaban ƙasar ya ƙara da cewa wannan doka tana da muhimmanci kuma wani ɓangare ne na dabarun gwamnatinsa na sake tsarin tsaron ƙasar domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma yadda ya kamata. A nasa ɓangaren, Akpabio ya ce Majalisar Dattawa za ta yi ƙoƙarin gaggauta aiwatar da matakan doka domin aika ƙudurin zuwa majalisun jihohi cikin sauri, tare da buƙatar su yi nazari tare da ba da wato ba tare da ɓata lokaci ba. Masu goyon bayan kafa 'yan sandan jihohi na ganin cewar hakan zai sa tsaro ya zama mai sauƙi, inganci da kuma kusanci ga al'umma. A cewar Akpabio, kusantar da harkokin tsaro zuwa matakan al'umma, ƙananan hukumomi da garuruwa zai ƙara wa jama'a damar shiga ciki domin kare yankunansu. A nan kuma, gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya bayar da umarnin saka dokar hana fita a ƙananan hukumomi, wato a ƙananan hukumomi 10 na faɗin jihar. Gwamnan dai ya saka dokar ne domin hana fita na tsawon sa'o'i 16. Sanarwar da sakataren gwamnatin jihar Farfesa Musibau Babatunde ya fitar ta ce dokar za ta fara aiki daga yau Laraba, kuma za ta kasance tsakanin ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 8 na safe na tsawon sa'o'i 16 a matakin farko. Ƙananan hukumomin da abin ya shafa sun haɗa da ƙananan hukumomin Oriire da Orelope da Irepo da Saki West da Saki East da Atisbo da Itesiwaju da Iseyin da kuma Olorunsogo da kuma Atiba, musamman waɗanda ke kusa da gandun dajin Old Oyo National Park. Wannan mataki ya biyo bayan zanga-zangar da ta ɓarke a jihar sakamakon sace yara da malamai a yankin Oriire a watan Mayu, inda masu zanga-zangar suka buƙaci gwamnatin da ta ɗauki matakin gaggawa domin ceto waɗanda aka sace ba tare da ɓata lokaci ba, tare da tabbatar da cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi ƙasar. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da taimakon Mansur Umar, da karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.